Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar sojojin Najeriya ta sanar da samun nasarar kashe wasu manyan 'yan ta'adda a arewa ta yamma. Jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara ta gargaɗi Gwamna Dauda Lawal da ya daina ɗora wa magabacinsa Bello Matawalle da APC alhakin taɓarɓarewar tsaro a jihar. Rundunar sojin Najeriya ta kai farmaki kan 'yan ta'adda a jihohi da dama arewacin Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rundunar sojojin Najeriya ta sanar da samun nasarar kashe wasu manyan 'yan ta'adda a arewa ta yamma. An rawaito cewa cikin waɗanda aka kashe akwai Kacalla Halilu Sabubu, wadda ya kasance mai gidan Bello Turji. Legit ta gano hakan ne cikin wani saƙon da hadimin shugaban ƙasa Abdulaziz Abdulaziz ya wallafa a shafinsa na Facebook. BBC Hausa ta wallafa cewa rundunar sojin Najeriya ta kashe mai gidan Bello Turji, Kacalla Halilu Sububu. Rahotanni sun nuna cewa a yau Juma'a 13 ga watan Satumba ne aka kashe gasurkumin ɗan bindigan da ya addabi Arewa. Wannan na cikin nasarorin da rundunar sojin Najeriya ta fara samu kan 'yan ta'adda tun bayan tarewar wasu shugabannin tsaro a Arewa ta Yamma. Bayan kashe Halilu, sojoji sun yi nasarar kashe Kacalla Ali Kawaje, wadda ya taɓa harbi jirgin soja a Kaduna. Haka zalika, sojoji sun kashe Balere, wadda shine ya taɓa sace ɗalibai masu yawa a jihar Kaduna kafin ya koma yankin Zamfara. Cikin waɗanda aka kashe akwai Damina, Mudi Mudi, Dangote da sauran manyan ɓarayi masu garkuwa da mutane a Zamfara. Jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara ta gargaɗi Gwamna Dauda Lawal Dare ya daina ɗorawa magabacinsa Bello Matawalle alhakin taɓarɓarewar tsaro a jihar. A wata sanarwa daga kakakin jam'iyyar Alhaji Yusuf Idris, APC ta ce har yanzu Gwamna Dauda Lawal bai magance matsalar tsaro a jihar ba kamar yadda ya yi alkawari. APC ta zargi gwamna da ɗora alhakin gazawar gwamnatinsa da magabacinsa Bello Matawalle maimakon yaki da rashin tsaro a jihar, inji rahoton Punch. Alhaji Yusuf ya ce Gwamna Dauda Lawan ya ci gaba da zargin jam'iyyar APC da ta shuɗe a jihar, alhali ta PDP ta gaza cika alkawarin ta ɗaukawa jama'a. Dauda ya yi amfani da rashin tsaro ya ɓata Gwamna Matawalle, ya yi alkawarin kawar da kalubalen tsaro da jihar ke fuskanta a cikin watannin farko a mulkinsa. Sai dai bayan ta kasa shawo kan matsalolin tsaron, gwamnatin Dauda ya sake juyewa kan APC, tana mai cewa ita ce dalilin da ya sa PDP ba za ta iya kawar da 'yan bindiga ba, kamar yadda Alhaji Yusuf ya bayyana. A wani martani da gwamnatin Zamfara ta yi wa APC, ta gare gwamnatin Dauda Lawal kan zarginta da ware sama da naira biliyan 1 domin yin sulhu da 'yan bindiga. Sakataren gwamnatin jihar Abubakar ya shaida cewa takardun da ake yadawa na biyan kuɗin na bogi ne, an kirkire su ne domin yaudari jama'a da ɓata sunan gwamnati. Shi ma da yake karyata ikirarin APC na cewa Gwamna Dauda Lawal Dare bai taɓuka komai ba kan yaki da tsaro a shekaransa ta farko, Mustapha Jafaru Kaura ya ce APC na soki burutu ne kawai. Mustapha Jafaru Kaura, wadda mai tallafawa gwamna ne na musamman, ya ce Gwamna Lawan ya taka rawan gani wajen yaki da 'yan bindiga a jihar idan aka kwatanta da tsohuwar gwamnatin Bello Matawalle. Rundunar sojojin Najeriya ta kai farmaki kan 'yan ta'adda a jihohi da dama arewacin Najeriya. A jihar Plateau, sojoji sun yi nasarar cafke wani kasurkumin ɗan bindiga mai suna Hussaini Usman. Jaridan Vanguard ta wallafa cewa ɗan ta'addan ya shahara da kai hare-hare kan al'umman jihar Plateau. A ranar 11 ga watan Satumba, rundunar sojojin Najeriya sun cafke kasurkumin ɗan bindiga mai suna Hussaini Usman a Plateau. An cafke Hussaini Usman ne bayan sojoji sun samu bayanan sirri kan wajen da yake ɓuya kuma suka kai masa samame ba zata. Bayan an cafke shi, ɗan ta'addan ya bayyana cewa a baya-bayan nan ya kai hari a ƙauyen Gawunari a karamar hukumar Riyom. Daily Post ta wallafa cewa harin da ɗan ta'addan ya kai ya yi sanadiyar mutuwar mutane huɗu da basu ji ba basu gani ba. Haka zalika, Hussaini Usman ya tabbatar da cewa ya yi garkuwa da mutane a kwanan nan a jihar Plateau. A ɗayan ɓangaren, sojojin Najeriya sun yi nasarar kubtar da wasu mutane da aka yi nufin garkuwa da su a karamar hukumar Kanam. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.